والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ci gaba da cikin karatu a cikin littafin Alkawa'idul Arba'a na babban malami Muhammad bin Abdul Wahab rahmatullahi ta'ala alaihi. Ƙa'ida al-thalitha, mala yake cewa al-qa'idatu thalitha, ƙa'ida ta uku, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam zahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim. Yake cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam zahara ya bayyana a cikin mutane lokacin da aka aiko shi a matsayin annabi. Ya samo mutane mutafarriqina, zahara ala unasin, ya bayyana a cikin mutane waɗanda suke mutafarriqina fi ibadatihim, ya same su a cikin mutane waɗanda suke a rarrabe cikin ibadun da suke yi. Sai malam yake cewa za ka gane haka, minhum man ya'budu mala'ika, daga cikin su akwai masu bautan mala'iku, wa minhum man ya'budu al-anbiya, daga cikin su akwai masu bautan annabawa kamar Annabi Isa, Annabi Uzairu da sauransu, wasalihin, wasu su kuma suna bautan salihai kamar Lata da Uzza da sauransu. Wa minhum man ya'budu al-ashjar, wasu su kuma suna bautawa guma bishiyoyi ne ta yadda suke sassaka wa'annan guma bishiyan suke zama a gumaka. Wal ahjar, wasu su kuma duwatsu, suna sassaka dutse su mayar da shi abin bautansu. Wa minhum man ya'budu shamsa wal qamar, wasu su kuma rana da wata suke bautawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu sallah a lokacin da rana take fitowa ko take faɗuwa. Duka wal qamar da kuma wata, kamar yadda Annabi Ibrahim ya nuna musu mutane waɗanda suke bautawa wa rana da wata a cikin Suratul Baqara, ba na manta ba. Wa qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yufarriq bainahum. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yakan su, sai ya yaƙe su gabaki ɗaya, bai bambance tsakanin su ba, ya ce kai a bautan annabi kake yi, bautan ka bai zama matsala ba, kai kuma bautan wali salihan bayi kake, bautan ka bai zama matsala ba, a kai da kake bautan gunki ko wani abu shine zama matsala. A duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ya yaƙe su saboda me? Suna bauta wani wanda ba Allah ba subhanahu wataala. Dalili akan haka kuma shine faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Yake cewa kuma ka yaƙe su ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta la takuna fitna, har sai ya zanto babu fitina a doron ƙasa. Fitina a nan shine shirka. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, duka addini kuma ya zanto ana yin shi da Allah ne subhanahu wataala shi kadai, babu Yahudanci, babu Christianity, babu majusanci da bautan abubuwa da maguzanci. Duka abin da Allah subhanahu wataala wanda ya halicce mu, ya halicce ka, ya samar da mu daga babu, ya halicce mu tun daga abin da yake da akwai har zuwa yanzu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mar umarni da cewar ya gaya mana cewar addini duka namu ne, guda ɗaya ne, addini guda ɗaya ne, kada mutum a kawo ya yi wani addini wanda ba addinin Musulunci ba. Allah yake cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun. A nan gurin akwai dalilai da malam ya faɗa, bai yi su haka kara zube ba, saboda sai yake cewa wa dalilu shamsa wal qamar, dalili akan cewa akwai masu bautan rana da wata shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala, al-lailu wan nahar, akwai dare da yini, wa shamsa wal qamar, da rana da wata. Allah yake cewa la tasjudu lish-shams, kada ku yi sujjada wa rana, wala lil qamar, kuma kada ku yi sujjada wa wata, wasjudu lillah, ku yi sujjada wa Allah subhanahu wataala, ku bauta masa, ku kadaita su da bauta, allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah wanda shine ya halicci wayannan abubuwa dukansu, in dai har kun kasance da gaske bautan kuke yi, kuna neman ceto, kuna neman kusanci zuwa ga Allah, to ku bauta wa Allah shi kaɗai. Malam yake cewa dalili akan cewa akwai masu bautan mala'iku shine faɗin Allah madaukakin sarki, wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyyina arbaba. Allah yake cewa kuma bai muku umarni da cewa ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin Ubangijinku ba, a abin da aka bauta aka yi ne bautanku shine abin bautanku guda ɗaya, kada ku rarraba cikin abin da ya shafi bauta. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya yafe mana kurakuran mu, tabbatar da mu akan addini, ya sanya masu albarka a duk inda muka kasance. Assalamu alaikum warahmatullahi.